Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So waɗanda suka yi mining na AZ Coiner, ga yanda ake yin withdraw ɗin coins ɗin. So bari na taɓa wajen start mining ɗin nan, sai na fara mining. So ga shi nan, bari mu jira ya ƙarasa. So ga shi nan dai ana ta wato withdraw na AZ Coiner, an yi listing ɗinsa jiya. So duk da dai su ma abin nasu bai yi daraja ba, kuma ba su ba mutane sosai ba. Sannan kuma wasu ma ba su ma basu sun yi KYC ba. So wanda dai ya samu ya shiga ya KYC kuma suka ba shi da yawa, so zai iya shiga ya je ya withdraw ɗinsa. So abin dai kwana biyu sai a hankali. Duka mining ɗin ya zama kawai dai ana yi ne, amma abubuwan da suke faruwa ba daɗi. So amma wataran insha Allahu za a dace, za a samu waɗanda za su ba wa mutane da yawa. So ga shi nan seconds ya ƙare, na taɓa start, sai in ƙara taɓa wajen start mining ɗin nan, ga shi nan na taɓa. So ga shi nan kamar yadda kuke gani zai fara mining yanzu. Ga shi nan na taɓa start ɗin, ga shi nan ya fara. So yanda ake yi, ga wani guri can a sama wajen ɗigo-ɗigon nan guda tara, nan gurin kenan. So nan mutum zai taɓa. Idan ka taɓa shi zai kawo ka nan gurin wajen profile ɗinka, sai ka taɓa gurin da aka rubuta wallet, ga wani guri nan an rubuta wallet, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa wajen wallet, sai ka jira shi zai kawo ka nan gurin. So a nan ne za ka ga amount ɗin da suka baka, ga shi nan za ku ga ina da guda 14 wanda suka yi min locking, wannan shine wanda zan iya withdraw. So yanzu bari na tafi wajen MEXC, wato wajen MEXC wannan exchanger ɗin wacce a ita ne suka yi listing. So ga shi nan na shigo cikin exchanger ta, so zan taɓa gurin da aka rubuta deposit, ga shi a nan gurin zan taɓa wajen deposit. Zan taɓa deposit crypto, ga shi nan na saman nan na taɓa shi. So a can sama inda ake yin searching, zan je na yi searching ɗin AZC, wato AZ Coiner kenan, ga shi nan na searching ɗinsa, za ku ga gashi nan ya taɓo, kawai sai na taɓa shi. So idan na taɓa shi zan ɗan jira shi haka. So ga shi nan zai nuna min wallet address ɗina, zan zo na taɓa nan gurin in copy wallet address ɗin, ga shi nan na kwafa, sai na ƙara dawowa cikin application ɗin. So in ka dawo cikin application ɗin, ga wani ƙasan dala ɗin nan, ga wani guri nan da aka rubuta send, kawai sai ka taɓa shi, ga shi nan za ku ga na taɓa shi. So idan ka taɓa nan gurin zai tafi ya buɗe maka a cikin browser, sai ka jira shi da kansa, za ka ga yayi login na kan profile ɗinka, ga shi nan za ku ga yayi connecting, yayi login kenan. So a nan za ka ƙara ganin balance ɗinka yayi tallying da naka da suka baka kai withdraw. So a wani gefe nan wajen hannun daman nan ga wani guri nan da aka rubuta withdraw token. So sai mutum ya taɓa shi nan gurin kenan da aka rubuta withdraw token, sai ka taɓa shi. So in ka taɓa zai kawo ka wannan pejin. So sai ka ɗan yo ƙasa, so za ku ga ga wani guri nan da aka rubuta USDT, sai ka taɓa wannan ɗan arrow ɗin, sai ka yi selecting ɗin AZC ɗin nan, sai ka ƙara taɓa na ƙasan nan shi kuma, sai ka yi selecting ɗin wallet address. So ga shi nan ba mu da wani username sai wallet, ga shi nan, sai ka yi pasting ɗin wannan wallet address ɗin a ƙasa inda kai copy ɗin nan, za ka taɓa max, za ka ga wato balance ɗinka ya fito wanda za ka iya withdraw. Ai wannan ma ba zai withdraw ba, na ga sun ce sai ya kai 30, amma dai gashi nan na taɓa. So idan ka taɓa wannan gurin zai kawo ka gashi nan inda za ka yi confirming, za ka taɓa wajen send code ɗin nan, za su tura maka code a email ɗinka, sai ka je ka ɗauko code ɗin sai ka sa, kawai sai ka taɓa confirm. So amma ni za ku ga kun ga abin da suka rubuta min, za su ɗau charges guda 10, sannan za su tura min guda huɗu. So wannan ai kawai a bar musu kayansu. So idan sun ƙare mun unlocking ɗin wani na ga yayi yawa, na je na withdraw, amma wannan ba zan ba. So nan gurin za ka taɓa wajen send code ɗin nan, za su tura maka code. Idan har ka ga naka yana da yawa za ka iya withdraw. So kana taɓa nan za su tura maka code, sai ka je ka ɗauko, sai ka sa code ɗin. In ka sa code ɗin kawai sai ka taɓa confirm a ƙasa, shikenan sai ka je ka yi receiving ɗin abinka a cikin wato MEXC exchanger. So ni dai kun ga nawa ba shi da yawa, ba shi da wani amfani ne withdraw ɗin wannan, sabida wanda za su yi charges ma ya fi wanda suka bani yawa. So Allah ya sa mu dace.